Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin shashshekar kuka ta ce da ita, ban san me yake damuna ba, kawai dai na san ina jin tausayin shi. Wane irin so yake min wanda ban taɓa gani ba? Wace irin alaƙa ce a tsakaninmu da ban zato ba? Waye shi, me yake so a wurina, kuma daga ina ya fito? Wace irin rayuwa ya fuskanta kafin ya zo nan? Kuma wace ce ni a gare shi? Wane matsayi ne da shi a gare ni? Kuka ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasa maganarta. Na banu, na shiga uku ni Jazila. Kar ki je ki cutar da kanki akan lamarin wannan mutumin da baki san ko shi waye ba. Kuma ni ba ni da amsoshin waɗannan tarin tambayoyin naki. Da sauri ta dakatar da ita da cewa, ban san ko shi waye ba, amma shi ya min farin sani. Kalamansa kai tsaye suna nuna mana da wata nannauyar alaƙa mai girma a tsakaninmu wanda shi kaɗai ya santa. Dole akwai wani ɓoyayyen sirri a tsakaninmu. Akwai wani tsaron ƙaddara da ke nannaɗe a cikin rayuwarsa da kuma rayuwata. Ɓoyayyen sirri kuma a tsakaninku? To a ta yaya haka za ta kasance bayan baki san shi ba? Bai san ki ba, hasali ma a jiya kika fara ganin shi. Idan ma sirrin ne, a ta yaya za ki iya tono shi har ki je ga bayyanar da shi? Ban sani ba Kuyanga Jazila. Ban sani ba, amma da gaske lamarin wannan mutumin da ko sunansa ban sani ba yana ruɗar min da ƙwaƙwalwa. Ina jin kaina kamar zai tsage gida biyu, na rasa a wane bigire zan aje shi. Hatta da lalurar da yake fama da ita na kasa iya sama mata wani muhalli guda ɗaya a cikin zuciyata ko kuma in raɗa mata sunan da zan kira ta da shi. Tunanina ya tsaya, ba na iya fahimta ko gane komai. Kar ma yanzun da na saurari zantuttukan da suke binne a cikin zuciyarsa. Ya wahala, ya cutu, ya kuma shiga cikin ƙangin rayuwa. Ta kasa ƙarasawa sakamakon motsin da ta ga ya fara yi. Tamkar wanda aka faɗa masa halin da take a ciki, ya yi zumbur ya miƙe yana mai sauke idanun shi a kanta. Me ya same ki na ga kina zubar da ƙwalla? Ko wani ne ya miki wani abun? Waye shi? Mai kiran tsautsayi kuma me ya aikata miki? Da sauri ta tare numfashinsa da cewa, ba kowa, ba wanda ya min komi. Ta yaya hakan za ta faru? Kuka fa na ga kina yi. Ta yaya zan amince da hakan? Ko dai so kike ki ɓoye min halin da kike a ciki ne? Ba haka ba ne ba fa. In ba haka ba ne, yaya ne? Ki faɗa min, domin ba zan taɓa samun nutsuwa ba har sai kin sanar da ni abin da yake faruwa da ke har ya zama silar ko sanadiyyar zubar hawaye a saman fuskarki. Ya tare numfashinta, sai da ta kai hannayenta ta share hawayen da suke zubowa kafin ta ba shi amsa da cewa, kai ne silar kukana. Tausayinka da ganin irin yadda kake rayuwa su ne suka sa ni nake zubar da hawaye. Da wani irin zafin nama ya ja baya daga kusa da ita, jikinsa da muryarsa duk sun fara rawa, ya ce da ita, Ni kuma me ya same ni? In ce dai ban cutar da ke ba ko? Ban aikata komai a gare ki ba? Yana magana yana dudduba jikinsa ko zai ga sauyin yanayi a jikin shi. Wata ƙara ya saki a razane sakamakon kai hannunsa saman wuyansa da ya yi, ya ji abin wuya a jiki. Ba tare da ya ce komai ba ya fara ja da baya yana ƙoƙarin barin inda suke. Tabbas kin aikata babban kuskure, Sarauniya Junayya. Ko dai baki san halina ba ne shi yasa kika aikata hakan? To amma ai Boka Dilsas ya san ni farin sani. Dalilin wannan kuskuren da kika aikata na yi alƙawarin sai kin zama abar tausayi. Ko darajar zama a saman kan layi da kike ma wani fata, ke ba za ki samu ba. Burin ɗana shine kwanciyar hankali kowa da kowa na cikin wannan masarautar, kai ba ma na masarautar nan kaɗai ba. Duk wani wanda yake rayuwa cikin ƙasar Baiba ba zai samu kwanciyar hankali da natsuwar zuciya ba. Har sai yaro na kuma ɗana Irzam ya taka ƙafafunsa bisa doron ƙasa kamar yadda kowane cikakken mutum yake, sannan za ku zauna lafiya. Kuma ni da kaina zan shiga har cikin dajin Irsaba in fiddo da Gimbiya Junaina domin ita ce mahaɗin sirrin maganina. Don haka ku shirya ma tarar abin da ba ku yi zato da tsammani ba. Bokanya Aziza na kaiwa nan A zancenta ta faɗi wasu ɗalasumai marasa daɗin ji kafin ƙiftawar ido. Sai ga Malikat Juwairiya kwance a gabanta a bisa gadonta na alfarma. Alhalin da a ɗakinta take kwance, bayi da hadimai na yi mata hidima, sannan kuma da akwai tarin dakaru da suke gadin ƙofar shiga. Ba wanda yake da dama ko izinin shiga sai an yarda da shi ko an tantance shi tunda suka dawo daga neman Gimbiya Junaina. Sarauniya Junayya ta sa mata takunkumi gami da tsaro mai tsauri. Ko da wasa ba a barin wani ya ganta ko ya je inda take sai wasu amintattun bayin da Sarauniya Junayya ta aminta da su. Ta sa suke kula da ita. Ba tare da Bokanya Aziza ta tsaya ko ta daina faɗar kalaman da suke a saman bakinta ba. Tamkar an yi ruwa an ɗauke haka komi da ke cikin ɗakin wanda yake mallakinta ya ɓace, har da Malikat Juwairiya da take faman jinya. Azabtarwar da Boka Dursas ya mata da kuma Irzam da yake cikin kwandonsa na koda yaushe. Ba tare da ya ce komai ba ya fara ja da baya yana ƙoƙarin barin inda suke. Rufa mishi baya ta cikin wani sabon firgicin, ka dakata. Ina za ka je ne? Kar ka je ko ina, ka dawo. Ba ni ne zan dakata ba, ke ce za ki dakata. Kar ki kuskura ki ƙara matsowa kusa da inda nake domin ni ba ni da hankali, macuci ne, zan iya cutar da ke har ma in illatar da ke. A'a, wannan ba gaskiya ba ne. Kai ne kake jin hakan a cikin rai da zuciyarka, ko ka manta tun farkon haɗuwata da kai taimako na ka fara yi. Ta yaya yanzu kuma daga baya ka ce za ka cutar da ni? Rayuwarka gabaki ɗaya ka saka a cikin halin ƙaƙa na ƙayi a saboda ni. Ko ka manta hakan ne? Har yanzu bai dakata daga ƙoƙarin barin wurin ba cikin zafin naman da Allah ya halicce shi da shi. Gimbiya Junaina har da Kuyanga Jazila sai faman bin sa suke yi. Wannan a da kenan, amma a yanzu kuma a halin da ake ciki ba abin da zan iya amfana miki da shi face in cutar da ke. Ni ɗin tamkar dabba haka nake, ke in taƙaice miki dabba ta fi ni hankali da muhimmanci da kuma amfani domin ita ba ta cutar da ɗan uwanta. Da sauri ta dakatar da shi da cewa don Allah ka dakata, ka bar faɗin irin wannan mugayen maganganu a saman bakinka. Saboda me za ka riƙa haɗa kanka da dabbobi alhalin Allahn da ya halicce mu ya ce ba wata halitta a doron duniya da ta fi muhimmanci da daraja sama da mutum. Ko ka manta a cikin mu aka halicci annabi, annabin rahama, annabin ceto, annabin da babu kamarsa kuma mafifici akan kowace halitta da kuma sauran komi da komi na duniya gaba ɗayanta. Ta ƙare zancen muryarta na raunana tamkar wacce ke son tsaga zuciyarta ta nuna masa halin da take a ciki. Jikinsa ne ya yi wani irin sanyi sakamakon sauraron ta da ya yi. Lokaci guda kuma sai sake birkicewa ya yi yana mai girgiza mata kansa. Gami da ci gaba da ja baya yana mai nuni da hannunsa ɗaya. Alamun ta dakata ta daina biyo shi. Baki san ko ni waye ba shi yasa kike faɗin duk abin da ya zo miki a bakinki. To ni tamkar shaiɗani haka nake, ko in ce annoba mai fasa taro ko gungun mutane. Ni wofintaccen ɗa ne abin korewa da gudu ga iyayensa wanda ba a maraba da haihuwarsa ko kasancewarsa a cikin ahali. Ko a cikin dabbobi ba kowace dabba ce ke cutarwa ko kashe ‘yar uwarta ba. Ba har ta shirya ƙoƙarin yin fito na fito da mahaifiyarta ba. Ya dakata sakamakon bugun zuciyarsa da ya tsananta, numfashinsa ya sarƙe. Take ya fara tari gami da yunƙurin faɗuwa ƙasa. Kusan rige-rigen tarbe shi Gimbiya Junaina da Kuyanga Jazila suka yi, amma ina, hakan ya gagara domin nauyin shi da kuma ƙarfi da ba ɗaya ba ya sa ya rinjaye su, sai gashi su duka sun faɗi a ƙasa. Gimbiya ce a ƙasa shi kuma yana sama, sai Kuyanga Jazila da aka yi watsi da ita can gefe. Da ƙyar suka iya ɗaga shi suka tashi zaune. Duk da hakan san cewa wani abu yake, amma halin da yake a ciki ya hana shi, shi kuma ya kasa iya haƙura da abin da yake son cewa. Da kaina da kuma hannayena na kashe su. Na kashe su har lahira, na yanke musu jin daɗin rayuwarsu. Na ba su mutuwa mafi tsanani da azaba. Ka kashe su waye kuma a ina ne? Kuyanga Jazila ta tambaye shi a ɗimauce. Kasa iya cewa da ita ko biye sai tsurawa fuskar Gimbiya Junaina idanu da yayi. Har na wani lokaci har Kuyanga Jazila ta kasa haƙuri ta sake tambayar shi. Sai da ya tashi zaune sannan ya bata amsa da cewa ummata mahaifiyata wacce ta yi silar zuwa na duniya ta sha wahalar rainon cikina.
Rauni a kan rauni, ta zo haihuwa ta ci baƙar azaba tamkar za a zare ranta ya bar gangar jikinta, amma a haka ta daure ta cije har sai da ta haife ni. Ba tare da ta yi la'akari da wannan wahalar da ta sha ba. Ta nuna min soyayya kuma ta fifita ni a kan karan kanta. Ba ta ci sai na ci. Ba ta barci sai in ni na yi barci. Ba ta walwala ko farin ciki sai ni ma in ina walwala. Idan ba ni da lafiya takan zauce ta ɗimauce. Ta ji tamkar ta maido da ciwon a jikinta. Ta ji ina ma da za a ba ta damar da za ta maido da ciwon a jikinta da ta aikata hakan da gaggawa. Idan ka ga ta yi dariya to ni ne na yi dariya, idan kuma na yi kuka duk sai ta firgice da diriricewa. Ta ma rasa me za ta yi ta lallashe ni ta ririta ni. Ta shayar da ni, ta tufatar da ni. Ya fashe da wani irin kuka wanda yake fitowa kai tsaye daga can cikin ƙasan zuciyarsa kuma yake fallasa duk sirrin da ke binne a cikinta. Amma duk da hakan ba tare da na duba waɗannan tarin alkhairan nata a gare ni ba, na sa waɗannan banzayen hannayen nawa na kashe ta da kaina. Na kashe ta, ita da ƙanwata. Kuka ya ci ƙarfinsa. Da wani irin sauri Gimbiya Junaina da Kuyanga Jazila suka miƙe tsaye, suna mai zuba masa idanu. Da sauri tamkar wacce wani ke shirin riga yin magana haka Gimbiya Junaina ta fara magana. Ban yarda ba, ban yarda ba, ban yarda ba Kuyanga Jazila. Ta yaya ɗa zai kashe mahaifiyarsa wacce ta sadaukar da komi nata domin shi ya rayu? Ta yaya hakan za ta kasance? Ni ma dai shakku ya ɗarsu a cikin rai da zuciyata. Ko a tarihi ban taɓa jin makamancin wannan labarin ba. Ko da ɗan shege ne ɗan gaba da fatiha ban taɓa jin ya kashe mahaifiyar da ta kawo shi duniya ba. Balle wannan har da ƙanwarsa. Anya shugabata ba ɗaya daga cikin makaran da ke jikinsa ba ne ke ƙoƙarin raina mana hankali ba? Ku yarda da ni. Gaskiya na faɗa muku. Shi yasa na ce ku yi nesa da ni a kowane hali a kowane lokaci. Zan iya cutar da ɗaya daga cikinku. Mahaifina ma ya wofantar da ni ya kore ni daga inda yake saboda jin tsoron zan sake cutar masa da wani. To me zai sa ku ba za ku ja baya daga gare ni ba? Har da hakan ya jefa min shakku a kanka. Waye mahaifin naka? Anya yana da nagarta da kamala kuwa? Don me zai wofantar da ɗanshi saboda wani dalili? Ai hannunka bai taɓa ruɓewa ka ce za ka yanke ka yar. Mahaifi ne fa. Bai kamata ya aikata hakan ba duk da akwai abin da addini ya shar'anta. Ka zare hannunka a kan ɗanka in har yana aikata su amma ban da lalura. Wata irin dariya ya wacce ta fi kuka ciwo kafin ya ce mahaifina mutum ne ɗaya da ɗaya kuma ko a haka ina alfahari da shi domin ina da tabbacin mahaifiyata sai da ta natsu sannan ta tantance kafin ta zaɓe shi a matsayin wanda zai zama uba a gare ni. Tabbas ya amsa sunansa uba na gari kuma na kirki kuma jajirtaccen namiji fiye da yadda zan iya yi muku bayani. Mahaifina ya kai kuma ya wuce haka domin har yanzu har gobe ke har ma goben gobe ina ji da shi kuma ina alfahari da shi. Har can cikin ƙasan zuciyata. Na kasa gaskata zancenka, in haka ne ya aka yi ya bar ka a haka? Ya bar rayuwarka sakaka ba tare da kulawa ba ko damuwa da ko da lalurar da kake damunka ne. Ina son in yarda da duk abin da kake ce min amma zuciyata ta kasa gaskata ko aminta da hakan. Cewar Gimbiya Junaina. Za ki yarda har ma ki amince da ni matuƙar na yi miki cikakken bayanin yadda komai ya faru. Zan so hakan matuƙar za ka iya bani labarin komai yadda ya faru. Ta ce da shi tana mai matsowa kusa da shi. Da wayo da dabara ya ja baya sannan ya kwashe labarin yadda komai ya kasance. Tun kafin ya ƙarasa su duka biyun ke faman zubar da hawaye amma bai yarda ya ce da su shi ɗan sarauta ne ba. Bai nuna musu ko shi waye ba, ya dai ba su labarin kawai. Har ya kai ƙarshe sannan Gimbiya Junaina ta ce wannan ai rashin fahimta ce da kuma tsantsar rashin tausayi da me mutum zai ji. Da lalurar da yake fama da ita ko da zafin abin da ya aikata ko kuma da juya masa baya da aka yi. Ciki har da mahaifin da ya haife ka kuma to a taya mutum zai iya samun ƙwarin gwiwar da zai ɗauki ƙaddara ko jarrabawar da aka ɗora masa. Ni ma dai haka na gani, duk wani mutum mai hankali in har ya yi duba na tsanaki a wannan labarin ba zai ɗora laifin a kan shi ba tunda kowa ya sani tun daga kan tsuntsaye, ƙwari, dabbobin gida da na daji. Ba wata halitta da bata san girma ko darajar uwa mahaifiya ba.
Haka ma kuma soyayyarta da sadaukarwarta ga abin da ta haifa, ta yaya wannan abin da ta haifa zai iya cutarwa ko ya illata ta balle har ya kai ga kashe ta har lahira? Gane min hanya wai makaho ya so gulma. Jikina na bani dole akwai lauje cikin naɗi a wannan labarin, domin dai na san ruwa baya tsami haka nan banza. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.